Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna. Kamar kullum, kamar yadda aka saba, sunana Aliyu Muhammad. Wannan shiri shiri ne wanda yake tattaunawa da 'yan dambe ko masu gidajen dambe, wani lokaci ma yakan tsallaka ya zaƙulo masu kallon dambe. Wannan rana ta Laraba, za mu ce wanda ya daidai da 5 ga watan 9 shekara ta 2024, za mu ce ƙarshen tika tiki tik, ko kuma mu ce ƙarya ta ƙare, bori ya kashe boka. Ga Bahagon Ali Kawoje daga hannun haguna, ga Bahagon Ali Kanin Bello daga hannun damana. Damun dai kowa duk wanda ke sauraron firar Bahagon Ali Kawoje zai ji ya ce yaron ga yana min illa. To yau ga yaron da yake wa Bahagon Ali Kawoje illa shine Bahagon Ali Kanin Bello. To ga sai mun haɗa su, kuma ma har dambe ta haɗa su, wanda za a fafata a wannan gidan dambe na Idris Ɓanɓarewa ranar Ladi, dambe na ₦100,000. Kaga za mu ce ƙarshen tika tiki tik. Bara mu fara da hannun kasan da abin da za a fara, za a ce a fara da dama. Bara mu fara da hannun dama. Bahagon Ali Kanin Bello, barkanka da zuwa.
Yauwa, barka dai.
Ka buɗe murya, ka san Bahagon Ali Kanin, ina ga ban saba fiyar da kai ba ko? To ka san ni jarumi nake so, ban san rago. In mutum ya zauna kusa da ni, to ina so in ga alamar ba mace bace, namiji ne. Kaga Bahagon Alƙalin, Bahagon Alkawoji kullun yana cewa kai masa kisa biyu. Akwai wani kisa da ka taɓa yi masa da ya tashi sai da ya ƙara tuntsira ya cire baki. To kullum wannan kisa ne masa ina zama masa jidali. Da yau gashi an haɗa ku. To amma ina so in ga alamar cewa namiji ne kai. Kai wa masu kallo kuma ka kalli masu kallon, kai musu sallama.
Assalamu alaikum masu kallo a harkar dambe, Gurmaɗa da kudu da arewa. Ina wa kowa fatan alkhairi. Dambe.
Bahagon bara in je kan Bahagon Alkawoji. Bahagon Alkawoji, ga ka ga Bahagon Alƙanin Bello. Ka san ta haɗa ku yau ko? Yau ba magana gudu. Kai wai masu kallo sallama a san cewa da.
To assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yayin gidanmu na nesa da na kusa, wonɓe toɗɗi wa ɓadiɓe. Allah emi hinna kowa da kowa. Kuma Allah ya sa Allah waɗi kani min nattoyi. Kuma faɓɓi jango nyanne alal min ngaɗan piral Mexico.
Amma dai ba zagi
Saboda haka balle men balle men abin nan du'a'u.
Eh. Eh.
Allah hokka an sa'a mi heɓa mi rewna suko.
To Wai me kace da Hausa?
Faɗɗi an nde ɗiɗi. Saboda ina yi ma kowa fata alheri da na nesa da na kusa. Yau dai gani ga abokin gobayya Bahago Alƙali Bello. To ina roƙon ko mutane da Allah a taya ni da addu'a in samu ko hansa ɗaya in anso.
To Bahagon Alƙalin Bello, Bahagon Alkawoji. Na san wannan tattaunawa cewa za ta ɗau hankalin masu kallo. Tunda duk wanda yake jin Bahagon Alkawoji ne zai ji yana cewa Bahagon Alƙalin Bello. To yau gashi ta haɗa ku, kuma na san dai duk wanda ya kalli Bahagon Alkawoji ya san da ƙarfinsa ya zo. Kuma shi ma Bahagon Alƙalin Bello da alama da ƙarfinsa ya zo. To gashi dan ba ta haɗa ku ranar Ladi. Wai ma dai dan so ƙara maimaita, wai me yake maka takaici da wannan yaran gani?
To abu takaici, in nace abin ba zai min takaici ba, na yi ƙarya. Yana min takaici. Don da ya kashe ka ko kisa ɗan mutum yamma ba kai mai ko ɗai ba, kana ji takaici, balle har an kai guda biyu. Ko ba gaskiya ba? In nace abin bai ɓata min rai, wallahi na yi ƙarya.
Amma duka guda biyun nan ma wanne ne ya ɓata maka rai ne?
Kai daidai ya dai ka san dai. Ba ni to duk da wasu maganganu. To.
Wani na fahimci wanda ta ɓata maka rai, wanda ka taka je ka tuntsura ɗin nan. To ita ce ta ɓata ma rai ko? Ba na Bahagon Alƙalin Bello. Bara da Bara da kanka.
Wa Aliyu. Na sauran ka.
Bahagon Alkawoji kullum yana takaicin ka buge shi. Kullum takaici yake ka buge shi. Kuma wai da farko shi abin da yake cewa, da farko lokacin da ka zo ka fara kama shi a Kano, ya ɗauka gara ne. Ka gane?
Eh.
Ya ɗauka gara ne. Wanda ka tsinka masa hannu da farko da ya tashi ya ɗauka ba faɗuwa kiri, ya dafa ya tashi, da ya ce sai ya ƙara tuntsira. Wai me ya faru ne a wannan dambe ne?
To a lokacin damben ai ba ga damben da ta haɗa mu da shi ba zuwa ne na kama shi ba, kuma shi ba zuwa ya kama ni ba.
To.
A yadda damben yake a lokacin wanga me yake suna Tambuwal.
Tambuwal. Tambuwal.
Ya zo ranar nan, ya zo a Kano, kuma lokacin mun zo lokacin nan ni ban saba zuwa Kano in ba nan lokacin ba. Shine zuwa na farko Kano. Allah ya sa shi kuma Tambuwal ya riga ya zo. To sai aka ce a zaɓi da Tambuwal da shi Tambuwal da shi wanga Ɗan Liti.
Ɗan Liti. Ɗan Liti.
Aka ce a kowa ya fidda mutane wa'anda zai fidda.
Waɗanda ke so.
Wa'anda yake so.
Wanda za su buga masa dambe.
Eh, wanda za su buga masa
Wanda za su buga jihar Kano da jihar Katsina kenan.
Eh.
Na fahimta.
An ka ce za a buga dambe tsakanin jihar Kano da jihar Katsina. Aka fidda su ga sunan da tare da su da Kudawa aka haɗa su.
Tabbas.
Mu kuma aka haɗa mu iyakacin mu za mu Za su buga ma Tambuwal.
Su za su buga ina? Za su buga Katsina kenan.
Eh, za su buga ma Katsina. Mu kuma aka hidda mu zama gaba ɗayan mu, aka hidda mu aka ce za mu buga.
Za ku buga Kano.
Eh, to ni a lokacin gaskiya ban ma tunanin dambe za ta haɗu da shi ba gaskiya, ban ma kawo cewa dambe za ta haɗu da shi ba. Saboda ƙuri'a aka yi. Dan ni wani ma nake tunanin ma ta haɗu da shi cikin ƙuri'a, na tunanin ma wani za ta haɗu da shi cikin damben. Saboda gaskiya a lokacin ban iya zuwa an kama shi dambe a lokacin gaskiya. Saboda tun kamin dai mu zo Kano, haɗu Kano, gaskiya akwai ƴar sanayya ƴar kaɗan wadda na san tarayyar mu da shi da mu area guda muke da shi. To gaskiya ban sa tsammanin zan iya kama shi ba.
Shi babu Alƙalin Bello.
Shi babu Alƙawari, eh, gaskiya ba garan ban ba.
Akwai mutunci ne.
Gaskiya a lokacin ma tana haɗa mu da shi ba. To sai Allah ya sa kuma ta ɗauka ƙuri'an nan kuma sai na ɗauko ta.
To kaga ba gudu kenan.
To kaga Kaga babu abin da zaka tuna riga an riga dan bace kuma ta riga ta haɗa kuma na yi na ɗau, ni kuma ni na ɗauka, ba wai shi zai ɗauka ba, ni na ɗauka. Kaga ba ta yiwu in ce ba na yi. To sai Allah ya sa muka yi wannan damban. Ka ji sanadiyyar damba.
Damban farko kenan.
Damban farko. Shine aka muka wannan damban. To kuma damban ai yadda damban yake, damban mutane damban ya ɓace wa. Damban ya ɓace mu da shi, amma aka mutane suka mutuwa damban kamar yanzu an kai shi.
Eh, sai su zara damban.
Sai su kama da damban. To damban yanzu Allah yana ga damban ya kai shekara 3 fa ina ji.
Ina ga zamani suke dawo da shi ko.
To ni wasu kuma ke dawo da shi ba. Kawai dai ni damban ta ɓace sai
Haka Jama'a suke dawo da damban.
Wala jama'a ne suke ta mai dambe.
Babu Alƙalin Bello. To na biyu fa? Na biyu kai kama shi ko shi ya zo ƙara kama ka neman fansa?
A na biyu Na biyu kuma da ina nan garin. Muka tashi da ni da Allah za mu je gida, sai muka biya ta Kano. Kuma muka je Kano muka cin masu a Kano. To lokacin makiɗi ya haɗa mu da shi kuma gaskiya. Makiɗi ya tado ni, ya tado shi. Ya kama ni. To ka gane ne fansa kenan. To shine na biyu. Dan damban ma ko shi damban bread don lokacin ma ne damban ina da rauni a baki. Baki na ne ya ɗan rauni tun ana. Mai damba da bakwai nan ne ma ya ɗan rauni a baki. To na je na ce to gaskiya tuna rauni ga baki ban tuɓe ba. A lalle ala ya ce to ba ta yiwuwa ya zan ban tuɓe ba, shi bai tuɓe ba. Ni to ni ai akan raunin da aka ce in tuɓe ko bai nan ba. To Allah ya sa ina tuɓewa kuma sai aka haka a damban da shi.
Shi ba alkawaji.
Eh, ka san to shi kuma ga duk wanda ka harkar dambe ya tai ga makiɗi ko da bai yi niyyar abun ba. To sai ya ji wata zuciya ta sa shi kuma dole sai ya abun. To ni a haka ne damban. A lokacin da na je Kano ban yi niyyar damban ba. Dan saboda ina da raunin a baki ban ma uzurin damban ba. To sai ga kuma an kaɗa mu damban.
Sai aka ƙara haɗa ku.
A kuma haɗa mu. Makiɗi ya tado ni, ya tado ni, ya tado ni, ya tado shi. To tadan da makiɗi ya mana shi yasa ya ƙara tsuma ni da sai na yi damban da shi. Kai shi kuma kuma Allah ya ƙara bani nasara akai ne.
Allah ya ƙara baka nasara, Ka ƙara buge shi. To babu Alƙalin Bello, bara mu je kan Bahagon Alkawoji.
Shi ne dambe na biyu tsakanin shi.
Bahagon Alkawoji. Gashi dan ba ta haɗa ka da na kuɗi yanzu. Kaga yanzu fansa a banza kenan. Eh, dan da mun kace kana neman inda za ku haɗu da shi. To yanzu gashi dan ba ta haɗa ku a wannan gidan dambe na nan Idris Ɓamɓarewa da ke nan Marabanya ranar Ladi. To wai Bahagon Alkawoji, wanne buri kake da shi?
Allah ya kai mu jibi. Allah aiki na.
Eh?
Aiki na.
Aiki na?
Aiki na ngam faɓɓi jango en Allah holli en. Allah jaɓi ko moye darnimo o nanga leydi.
Bahagon Alkawoji, ni abin da na fahimta kamar shine kisan da ya fi maka zafi a kisoshin da ake maka a dambe. Haka ne?
A to a shi dai ina jin zafi kisan. Amma gaskiya ba ita ce tafi damuwa na. Waɗanda ke damuwa na ai suna nan. Amma dai ai in ka diba magana da ya faɗa gaskiya na, babu bai yi kuskure ba ko kaɗan, babu ƙarya, magana da ya faɗa gaskiya ne. Ban taɓa kama shi dambe ba, bai taɓa kama ni dambe ba. Amma haka da kaji ya faɗa babu wani ƙaryar da ya faɗa, gaskiya magana ita ce.
Gaskiya ne wajen
Wallahi akwai mutunci tsakana da shi.
Eh, tun kun san juna da shi da mun tun ma
Kuma Mun san juna da shi, magana da ya faɗa gaskiya haka ne.
Har haɗin damben da an kai, har komi da komi, babu inda ya kuskure. Maganar shi gaskiya ne.
Bahagon Alkawoji,
Sannan ai bancin haka mun gamu Kano ai. Bancin wannan banci ya kasan so biyu ne. Ai mun gamu Kano. Haka ban na kamo shi bai zo ya kama ni ba. Ko ba gaskiya ba? Da yake ka san komi lokaci ne gare. To bari ta ma nan yanzu an zo an sa damben kuɗi. Ka san harkokin mutane. Sai a ce ni idan ban je na kama shi sai a ce ai tsoron shi ne ka ji. Ka fahimce ni?
Eh.
Ai kai da kanka jiya da ya zo ya kai.
Eh.
Kira na ya kai.
Eh, nace ga fansar ka can.
Ka ce ga mutum na shi iso. Da kanka kai ka zo ka ce ga mutum na zo.
Eh.
To sannan a jiya kuma an haɗa mu.
Eh.
Kaga ai ni na ɗaure shi ya nuna ya ce a haka kuma ni ban damu ba. Amma na san in yana a gida ina a gida, ko bai so ba ko ban so ba, babu wanda za a haɗa shi da shi, babu wanda za a haɗa da shi sai shi, in dai yana a gida ina a gida. Saboda kowa yana kallon kisan da ya min in zo in anshi fansa. Ko ba gaskiya ba?
In Bahagon Alƙanin Bello. Ka ji Bahagon Alkawoji ya ce fansarsa fa guda biyun nan yana jiranta. Kuma ranar Ladin nan ko kafin Ladi yana jiran fansarsa. Kai kana ganin fansar nan za ta ɗauku?
Ai damben mu da shi biyu.
Eh.
Duka wannan fansa da Allah ya bani ba ni ba kaina ba.
Eh.
Ko ba haka ba? Ko yanzu wannan dambar da za mu kawo hata za mu yi da shi.
Eh.
Tana iya zuwa gare shi fansa.
Eh.
Allah ya bashi fansa ta ɗauka.
Eh.
Tana iya mai roman.
Eh, ka ƙara maki shi.
Ka ƙara. Duka da ni da shi kowa ga Allah ne yake nema. Wanda Allah ya ba babu wata adawa da za ka yi da shi.
Gaskiya. Tabbas.
Saboda baya wa Allah ci ba baya wa ka bace.
Gaskiya.
Duk wanda ka taka rawa in Allah ya sa mu hannu ga abin da za ka yi ba sai ga abin ya lalace.
Gaskiya.
To ni tsakanina da shi sai dai mu yi wasa da shi, Allah ya bashi sa'a ya buge ni. In Allah ya bani sa'a in buge shi. Babu wani hayaniya tsakanin da shi. Kuma komai wannan damban wai ba wai shi ka sa wai mutunci tsakanin da shi ya ragu ba, a'a yana nan. Dambe da insha Allah dambe har mu gama damben yawon dambe ba ta faɗa da shi ya wannan insha Allah dambe ba ta faɗa da shi ya. Tunda dambe ta neman abinci ne, kowa da inda Allah ka aje abincin shi.
Tabbas. Gaskiya.
To tunda Allah ya haɗa mu da shi wannan neman abinci kaga bai kamata mu faɗa da shi ba. To shine tsakanin da shi ba wannan hayaniya.
Bahagon Alkawoji. Ka ji abin da Bahagon Alƙanin Bello ya ce.
Gaskiya na ɗore.
Wani ƙarin haske za ka yi kan maganar Bahagon?
Magana shi gaskiya haka take. Magana shi confirm haka ne.
Eh.
Jibin nan Allah ya kai mu za a yi dambe kuma da dan Allah lai guda kan sai ya faɗi.
Eh.
Tabbas insha ma Allahu yan kallo na nesa da na kusa ina kiran kowa da kowa a zo a kalli damben. Insha Allah duk dambayen da za a sa a nan a gidan to insha Allah babu damben da za a yi mugun dambe irin wannan damben namu.
Bahagon Alkawoji, Bahagon Alƙanin Bello ya ce
Saboda damben da wuya a rabu lahiya.
Ya ce dambanka da shi ba faɗa.
Tabbas.
Kuma in ka ɗauki wani abu ma da zafi ya ce dambe samu sa'a ya samu ya buge ka. Kuma ko yanzu ya ƙara samun sa'a
Eh, ai hawa yau ai shi ce magana ta yi.
zai ƙara buge ka.
Shi na sana ce magana ta yi, magana ta ina da goyon bayan magana ta yi. Gaskiya ce magana ta yi.
Eh.
Haka nan da ya faɗa gaskiya ne.
Bara mu tafi mu je misali kan bara mu koma kan shi Bahagon Alƙanin Bello. Bahagon Alƙanin Bello.
Aliyu.
Wannan dambe da aka fafata da Bahagon Alkawoji.
Eh. Eh.
Ka san dambe ce ta kuɗi. Da damben kasuwa kuke.
Gaskiya. Eh.
Damben kyauta ko? Wannan ta kuɗi ce. Ka san dai yanzu kai shi yake biya.
Eh.
Ko?
Eh.
Wani jajircewa kake ganin za ka yi domin ka ga ka ƙara masa ta zama uku ba ko ɗaya?
Ni a ga wannan dambe babu ga wannan dambar da za mu yi da shi babu wani jajircewa da zan yi in bayan roƙon Allah.
Kalli masu kallo. Eh.
Kawai ina neman wannan wasa kai ko shi ko ni ko shi muna ina fatan wannan wasa tashi lafiya. In Allah ya bani sa'a ina so. In Allah ya bani sa'a kuma duk ba damuwa ta ba da tsakanina da shi a dambe.
Wai Bahagon Alƙanin Bello, wai kai asalin kamar ɗan ina ne?
A ni asali na ɗan Zamfara ne.
Wannan wuri?
Gumi Local Government a can nake.
Eh. Gyalange?
Gyalange.
Garin ku ɗaya da Alƙanin Bello kenan.
Garin mu ɗaya da Alƙanin Bello.
Kuna dangantaka da Alƙanin Bello?
Eh, muna dangantaka da shi dan da babansa da kakana abokani ne.
Eh.
To duka kakan nawa ya rasu, shi ma baban nashi ya rasu. Kaga dangantakar mu da suka tare suka taso tare suka taso su ma su lokacin suka yi wasa lokacin wasan kokuwa ake yi.
Ai wanka kai kenan, ai wanka kai.
To tare suka yi wasan kokuwa.
Da kakanka da baban.
Da kakana da babansa.
Na gane.
Tare suka yi wasan kokowa.
To Bahagon Ali Kanin Bello, lokacin da ka zo dambe Kano, wai da mun can ka daɗe kana dambe ne, kamar yadda Bahagon Ali Kawoji ya ce wai da ya ɗauka gara ne. Ka daɗe kana dambe ko kuma dai wannan ne zuwan ka na farko kanan nan?
A'a, ko da na fara, ko na zo Kano ina dambe. Amma dai shi wannan damben dai shine na farko zuwa na Kano.
Na zuwan ka bariki.
Eh, zuwa na Kano shine na farko wannan.
Eh, kana zuwa bariki ko kuma dai kana zuwa cikin gari?
A inda na fara zuwa dambe, Katsina na fara zuwa dambe. Asalin dai in bar gida in dai in shigo irin wa'annan manyan manyan garuka ne, to Katsina na fara zuwa. Amma ina zuwa ƙauyuka nan, ƙauye ƙauye ina zuwa duk na je.
Bara mu je kan Bahagon Ali Kawoji. Bahagon Ali Kawoji. Kaji abin da Bahagon Ali Kanin Bello ya ce.
Na ji.
Ya ce cikin biyu, ko dai ya ƙara maka ko kuma idan kai ka samu sa'a. Kai kana ganin cewa kana da burin cewa kana da ƙwarin gwiwa cewa za ka je ka ɗauki fansarka, ko kuma kana jin cewa tunda yayi ka riga kaman ka karye da kaman ka karaya kaman ka karaya da Bahagon Ali Kanin Bello? Eh.
Ai bari in faɗa mana, mai tsoro bai gabar dambe. Wala mai tsoro bai gabar dambe. Mai tsoro bai gabar dambe. Amma dai lalle na san da dambe nan jibin Allah ya kai mu, to in Allah ya so an dace, tun turmi ɗaya gonin mu zai kwanta. Tabbas. Kuma ni ma Ina da ƙwarin gwiwa, masoyana a taya ni da addu'a don Allah ya samu in goge zero.
Wani ƙwarin gwiwa wani ƙwarin gwiwa kake da shi? Ka goge zero?
Eh.
A ka goge daidai ai bici ai.
Ashe ce in goge zero.
Okay, goge zero.
In samu in goge zero. Eh mana. Ina roƙon Allah mutane da Allah kuma jama'a na nesa da kusa masoyana a taya ni da addu'a ga Allah, balle an du'a'u ga Allah mi yiɗi mi tunda waɗani an ɗiɗi mu anai mu kogo. To mi yiɗi in Allah hokki an sami mu anai mu kogo. Balle an du'a'u. Alhaji Usman Malabin. Mai gidan Alhaji Usman Mauɗo Bahagon Ali Kawoje, mai gidajo Bahagon Ali Kawoje, a nana ko bataymi.
Benin Republic.
Kuma balla an du'a'u suka o kanko no faɗɗi an de ɗiɗi. Mo anay mo kogo. To mi yiɗi ballon an du'a'u ga Allah Alhaji mi mo ana mo kogo o. Kuma in Allah jaɓi faɓɓi jango mi nyernan. Bakin ko hani mo waɗa mi darto mo waɗa in Allah mawɗo jaɓi. Balle an du'a'u Allah hebbinana an guuri am. Ya mo waɗanamo min bo kogo no. Sai mun jaha ɗiɗi go'o.
Bahagon Ali Kawoji, bayan kayi wannan fulatanci.
To.
Kafin ka fassara mun. Wai da mun kana Allah Allah Bahagon Ali Kanin Bello zai riske ka a garin da kake ne ku haɗu, ko kuma dai da mun kai dai dan wasu suna cewa wai in ka ga Bahagon Ali Kanin Bello a gari to kai Allah Allah kake ka tattara ina ka ina ka bar garin. Haka ne ko kuma da mun kana Allah Allah ku zo ku haɗu a gari ne?
A'a, ka san menene?
A'a.
Dambe abin da yasa dambe akwai wanda ya zanto duk da kai kake da nasara kan shi kana jin haushin shi. Misali akwai wani kuma wanda ya zanto shi yake da nasara kanka amma kai baka da haushin shi. Ka gane? To wallahi ni in ba an zauna ba ai magana ba, wallahi ni ba Alƙalin Bello ban taɓa sa cikin ɗan adawan ɗan dambe ba. Ko ba gaskiya ba, tsakani da Allah. To amma duk mutum an ka ce ya yi ma ya kashe ka sau biyu ba kai mai ko ɗaya ba, to kuma idan ka ce ba za ka ji ciwo kan shi ba, wallahi ƙarya ne duk ɗan dambe. Ko ba gaskiya ba.
Bara in je kan Bahagon Alƙalin Bello. Idan yanzu ranar Ladi ka sumar da Bahagon Ali Kawoji, waye target ɗinka na gaba? Jiya an ga dogon dogon Mai Takwasara ya sumar da kai ko?
Eh.
Wane ne kake da kuma kake waye target ɗinka, waye harinka na gaba in ka buge Bahagon Ali Kawoji ranar Ladi? Wa kake Allah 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 ta haɗa ka da shi?
Gaskiya ni yanzu nan gidan babu wanda nake Allah Allah wanda ke son nan wai dole ta haɗa mu da shi, son nake ta haɗa mu da shi. Kawai da in dambe ta kama a ita. Ni ban taɓa kwana da wai wani ɗan dambe in ce son nake gobe. Gobe so nake a haɗa mu da wani dan in buge shi. Tunda nake ban taɓa kwana da mutum haka ba. Kowaye mutum ban taɓa kwana da shi sai dai in Allah ya kai mu goben dambe ta haɗa kuma a yi ta. Amma ni dambe rakin in na yi dambe da kai inda muka yi ta nan naka barinta. In ta kama ni da kwai ko akwai ma wanda ya kasan kuma ban damu da kisa kisan da ya min ba.
Wane ne?
Kaga corona ya taɓa buge ni a Katsina. Shi corona virus ya taɓa buge ni a Katsina. Har Fansa ta ce kuma mai ga magidan kuma ƙi zuwa neman ta.
Tsoron sa kake ji?
Wallahi ba tsoro ba ne, kawai dambe ce. Gashi garin amma ƙi zuwa neman ta. Da Allah ya ƙara haɗa mu da shi Kano, dambe ta haɗa mu da shi, sai ga na rama kisa ta. Kaga kamar a harkar dambe kamar ita ba a mata dole. Ko ba haka ba? Kaga tana iya yiwuwa wata dambe da za a yi ma a buge ka yanzu, ka nuna haushin gobe ka tai ka rama, tana yi sai ya ƙara ma.
Haka ne.
So ɗaya ba so ɗaya, don ka san ita an ce ba a rama gayya da hushi. Kana iya zuwa wurin abu kuma ƙara ma. Ba su na yi haka nan ba su ɗaya ba. Kaga a lokacin da farkon zuwa na Katsina, wani na mance ma ko sunan waye ya buge ni a Katsina. Na yi tunanin gobe in rai in rama, aka ƙara ma. Jibi kuma again aka ƙara min kisa uku a jere.
Wane ne ya maka wannan kisa?
Ni a yanzu ina ganin ma wani wanda ake ce ma Dogon Shagon Ilele.
Na gane.
Ina ga yanzu ma ni ban ma sani ko ya dambe yanzu ko bai yi, ban ma san ma inda yake ba yanzu.
Bahagon Alkawoje, Bahagon Alƙalin Bello, bara in je kan Bahagon Alkawoje a cikin minti 1 zan da kanka mu rufe wannan tattaunawa ganin cewa lokaci na hararin mu. Bahagon Alkawoje, da Allah a arewa da Jamus, a arewa kai da kudu, wane ne baka so kaga an buge a dambe?
Wanda bana son kamar in ga an
Kaga an buge shi.
Kan bula uban. A can ni dai ban da shi. In dai kawai muna zaman lahiya, muna zaman lahiyan mu.
Wanda baka so kaga ya faɗi. Saboda
Ni kawai in dai muna zaman lahiya, kawai muna zaman lahiyan mu, ko ba gaskiya ba? Amma ni kan gaskiya ni ban san shi ba. In dai kawai muna zaman lahiya, muna zaman lahiya kawai. Wallahi.
Kowa ya faɗi.
Haba. In dai muna
Tunda kai ka faɗi, kowa ma ya faɗi kenan ta bakin garkuwar.
In dai muna zaman lahiya, kawai muna zaman lahiyan mu. Tunda akwai waɗanda nake mutunci da su da yawa a arewa, kuma abokan dambe na sosai ina da su. Amma kuma ina ban taɓa jin wani in ji in ce ban son wani, a ban son wani ya faɗi, ban taɓa jin shi ba.
Bara in da kanka Bahagon Alƙalin Bello. Bahagon Alƙalin Bello.
Amma in ka ce gehen kudu.
A cikin Gurmaɗa da kudayen dambe, waye baka so kaga an buge?
To gaskiya kamar yadda ya faɗa. Kamar wanda ban son a buge a dambe. To sai in bai zo damben ba.
To sai dan bai zo damben ba. Baka da wani amini wanda kake so a zuciyarka kuma ba ɓangaren Jamus yake ba?
To ai kaga ita kaga kamar misali a harkar dambe, in ka ce baka son a buga wani, kamar baka son yin ciniki, kamar kasuwa ne. Kasuwa yanzu ka je kasuwa da kai da wani, sai ka ce ban son wancan yin ciniki. Ko ba haka ba ne? To kaga wanda kawai haka
In ya buge shi, in ya buge shi, in aka buge shi, ai kaga ai in an buge shi ba zai ciniki ba, amma in ya buge shi zai wanda kai baka so kaga an buge shi, ba wai shi ya buge ba.
Wanda kaga an buge ya saba bugewa. Ka ga baka yi mai haushin cewa an buge shi. A harkar dambe ko zo dambe sai an buge shi sai ya buge. Sai in ba damben ya zo ba. Ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
To kamar yanzu ne kasuwa, duk wanda ta siya sai siya sayi. Kasuwa duk ka ta sai ka sayi sai ka sayi.
Gaskiya ne.
To kamar haka ne. Ni gaskiya yanzu in dai dambe kake yi, ko na ce ban so a buge ka, dole sai an buge ka. Ko na ce ban so, tunda ban iya hana ma faɗuwa. Ko na ce ban so a buge ka, to dole sai an buge ka. Haka gaban da wanda zan cewa ban so a buge shi. Ka harkar dambe.
Idan yanzu Alƙalin Bello mai gidanka ne. Haka ne? Ko ba mai gidanka ba ne?
Mai gidana ne.
Idan yanzu kaga an buge shi, kana jin haushi?
Eh, gaskiya ina jin haushi an buge shi.
Wacce kisa aka taɓa yi wa Alƙalin Bello wacce tafi baka haushi, kuma waye masa?
Gaskiya kisar da aka wa Alƙalin Bello gabana wata ɓata mana wadda Bahago Mai Bulala ya mai. Kuma a gabana aka yi mai ita.
Ta fi ɓata ma rai.
Ta ɓata min rai gaskiya wannan kisa.
Kana da niyyar ɗauko masa fansa?
A lokacin gaskiya ban da zarafin da zan ɗauko fansar kisan nan a lokacin.
Saboda me?
A lokacin nan dambe na bai kai tsakanina da ni da shi wannan Bahago Mai Bulala ba a lokacin da ya buge shi.
Saboda ya fi ƙarfin ka kake gani?
Gaskiya eh.
To yanzu fa?
A'a, yanzu kan muna iya dambe da shi don saboda ma damben da mun kai da shi yanzu ta kai dambe uku.
Akwai kisa ko ba kisa?
Ya mun kisa biyu mun yi doro, kaga har yanzu ban rama ba kenan. Ya mun kisa ɗaya mun yi doro ɗaya. Kaga dambe uku kenan, kisa biyu ya mun yi doro ɗaya.
Bahagon Alƙalin Bello, za mu rufe wannan tattaunawa, bari in rufe da Bahagon Alkawoje. Bahagon Alkawoje, Dogo Mai Takwasara mai gidanka ne. Garkuwan Cindo ma mai gidanka ne.
Wannan fa.
Wane ne, wanne kisa aka yi wa Garkuwan Cindo ko Dogo Mai Takwasara wanda ta fi ɓata ma rai, kuma waye buge shi?
Ko Dogo Mai Takwasara?
Eh, ko Garkuwan Cindo ba?
Gaskiya kisan da Ramadan yawa Kwancindo, na ji zahin kisan nan Over ga raina sosai.
Na'am. Me yasa?
Wallahi na ji zahi. To ai yaro ne. Shi Ramadan yaro yake sama ga garkuwa. Yaro ne. Sannan kisan da Alasan ma shi ma yawa dogon. Ita ma na ji zahin kisan nan ba kaɗan ba. Ko ba gaskiya ba, na ji zahin kisan nan over.
Ka da ne ɗauko musu fansa?
In ka ce ina niyya ma ai ka ɓata bai. Ina niyan ɗauko fansan nan sosai. Ina niyya.
To masu kallo, za mu iya cewa ƙarshen wannan tattauna tamu kenan da Bahagon Ali Kawoji, ɗan dambe daga ɓangaren Gurmaɗa, da kuma Bahagon Ali Kanin Bello, ɗan dambe daga ɓangaren Jamus. Za mu iya cewa masu kallo, ƙarshen laifin daɗi ƙarewa kenan a wannan tattauna tamu. Za mu ce ranar Ladi kada ku bari a baku labari, kada ku bari kallo ya baku a wannan gidan dambe na Idris Ɓanɓarewa da ke nan Maraban Nyanya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.